A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin bakin mutum. Baki an sani wata ƙofa ce da Allah yake halittar ta tun ɗa yana ciki, wadda da ita ake samun harshe ya motsa a yi magana, kuma da shi ake cin abinci, ana shaƙar ƙanshi da shi, ana shaƙa ta hanci. To wannan shi ake ce ma baki. Da abin da shi Abdulgani Annabulsi ya faɗa a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 266, yake cewa shi baki a cikin mafarki lallai haƙiƙa abu ne mai matuƙar amfani. Abin da yake shafar baki da magudanar baki, abin da ya tafi maƙoshi, to lallai haƙiƙa al'amuran da suke gudana na kasuwancin mutum ko ɗawainiyar banki ko ɗawainiyar kayayyakin duk abin da za a yi dai a samu a ci gaba na al'amarin mutum ya tsaya da rayuwarsa da ƙafafuwansa, to shi yake shafar baki. In ka ga bakinka ya karkace ko ya motse ko wani abu ya shafi baki, to lallai haƙiƙa harkokinka na neman abinci za su samu matsala. Da dukkan abin da yake yana buƙatuwa zuwa baki ɗin, ko al'amuranka na magana ko al'amuranka na aiki. Babi da yake da alaƙa da mafarkin baki yana da yawa, sai dai mutane su riƙa bibiyan wata editing ɗin da muke yi, muna ɗora lambobinmu. Assalamu alaikum.